أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina matuƙar farin ciki da godiya ga Allah da ya nufe ni halarta wannan masallaci mai albarka domin amsa kiran ku zuwa wannan waje domin faɗi abin da Allah ya nufa in faɗi na alkhairi, da fatan abin da zan faɗa ya amfani mu duniya da lahira. Zan gina magana na akan maganar maudu'in malamin da ya gabata. Duk dai ba zai wuce dai zaburar da mu akan lallai mu tashi mu nemi ilimi, mu nemi ilimi, mu kuma karantar da ilimi, domin shi ne mafificin aiki. Ka koyi ilimi ka koyar shi ne babban al'amari, shi ne wato ya yake tattare da alkhairai duka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ku duba wannan aya. Allah ya gashi a takaitaccen aya kuma an ambaci majal na jihadi daban-daban mabambanta, jihadi iri-iri. Kamar yadda malamin ya yi mana bayani cewa gaya dalilin zuwa mu a duniya shine domin mu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ba yadda za ka iya ka bauta ma Allah sai ka san shi. Hadisin kudusi ya zo cewa ka san ne kafin ka bautata mu. To idan baka wato baka da ilimi, ba yadda za a yi bautan Allah ka yi shi daidai, ibadar ka ba za ka yi shi daidai ba sai tare da ilimi. Allah ya ce waɗanda suka yi wato suka yi ƙoƙari domin bidan wato tafarkinmu, domin neman shiriya, lallai za mu shirya wato za mu shiryatar da su tafarkinmu, wato kenan za mu shiryatar da su, za mu shiryatar da su zuwa ga shiriya da suke nema, za mu ba su ilimi wanda suke nema. Majal na neman ilimi yana da yawa. A wannan imma mujahada farko, ka yi amfani da iliminka ka yaƙi shaiɗan, ka yaƙi ranka, wato ka yaƙe ta barin bin abin da take so. Karka wato kenan ka yaƙe ta ba za ka biya mata da abin da take so ba, a ka yaƙe ta abin da take so, domin ka bi abin da ranka take so zai kai ka ne zuwa ga halaka. To idan ka yaƙe ta, wato ka biyar da ita kan tafarkin Allah bisa bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ka tilasta sa akan bin umarnin Allah da barin abin da Allah ya hana, wato ainihin ka daure, wato ka ƙi mata, ka hana ta abin da take so. To a nan wato kai wato za ka yi mujahada wajen hana ta abin da take so, kuma wato za ka samu sakamako a wurin Allah, za ka samu lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. La'alla mujahadan nan, jihadin nan na takobi ne, jihadin nan na harshe ne, ka faɗi alheri, ka faɗi gaskiya, wato ko ka karantar da al'umma, Kowane irin jihadi, wato mujahada ka yi sa, wato kana da lada. Wato mutum ya yi shi gwargwadon ikon, wato wanda abin da Allah ya nufa ya yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce lanahdiyannahum subulana, za mu shiryantar da su tafarkin. A ƙarƙashin wannan, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce man amila man alima man amila bima alima, man amila bima alima allamahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Wanda ya san ilimi, ya koyi ilimi, ya yi aiki da shi, sai Allah ya sanar da shi abin da bai sani ba. Sai Allah ya sanar da shi abin da bai sani ba. Kun ga wannan yana da muhimmanci, yana nuna ilimi shine wanda aka yi aiki da shi. Abin da ka sani, ka yi ƙoƙarin aiki da shi domin ka samu fatahi, ka samu ƙarin ilimi daga Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya ƙara maka ilimi. Umar bin Abdulaziz yana cewa ba a kallafa mana aiki da abin da ba mu sani ba. Ya ce ba a kallafa mana aiki da abin da ba mu sani ba. Idan wato an kallafa mana aiki ne kawai da abin da wato da abin da muka sani. Idan muka yi aiki da abin da muka sani, wato sai Allah wato ainihin ya azurta mu ilimi wanda ma jikinmu ba za a iya ɗauka ba. In har mun yi aiki da abin da muka sani, sai Allah ya azurta mu da wani ilimi wanda ma jikinmu ba zai iya ɗaukan shi ba, jikunanmu ba iya ɗaukan shi in mun yi aiki da muka sani. Gaskiyan wannan al'amari shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku, Allah zai ba ku ilimi. Idan kuka ji tsoron Allah, kuka yi aiki da ilimin da abin da kuka sani, to Allah zai ƙara muku ilimi wato akan abin da kuke da shi, domin kun yin aiki da ilimi godiya ne ga neman Allah subhanahu wata'ala wanda ya muku na baku wannan ilimi. Sannan wata aya tana cewa wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsi. Wanda ya mujahada a kowane irin fage na fagagen jihadi, wato ilimi ne ko kuma kowane irin aiki ne ya yi domin wato ainihin mujahada, wato domin ainihin jihadi, Allah wato yana yi ne don kansa. Ma'ana amfaninsa yana zai koma gare ku ne. In kun yi aiki da ilimi da abin da kuka sani, wato ainihin ku ne za ku amfana, ku ne za ku amfana. Ko da Allah ya yi umarni da jihadi, ba Allah na Allah ganiyun anil alamin, Allah mawadaci ne barin talikai, baya bukatan komai a wurin kowa. Amma jihadin ku da ainihin abin da kuka yi bi na umarni wato na Allah subhanahu wataala, wato kuka yi aiki da shi, kuka yi aiki da abin da kuka sani na ilimi, wato kuka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala amfanin shi zai koma gare ku, ku ne za ku amfana. To wannan kenan. Wato wayannan fagage na neman na abin nan, wato bidan ilimi ne, thakafa ce, wato ilimi ne na sana'a don ci gaban rayuwa, kowane irin ilimi duk ya shiga, ilimin addini da ilimin zamani, wato duk ya shiga. Allah ya ce inna Allah la ma'al muhsinin, wato wanda ya san ilimi ya yi aiki da shi, Allah ya kai ya daraja shi, ya ɗaukaka darajarsa zuwa ga makamin ihsani.
Lallai wato Allah na tare da masu kyautatawa. Allah na tare da masu kyautatawa, wato wanda suka sun san ilimi kuma sun yi aiki da shi. To kun ga wannan wato ainihin yana daga cikin ihsani. Ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yara. Ka bautata ma Allah kamar kana ganin sa. To ba mai iya yin haka sai mai ilimi. Ba wanda ainihin zai bautata ma Allah kamar yana ganin sa sai mai ilimi. To don haka wato ilimi dai wato akan ce abinci, shi ilimin nan abinci ne ga hankali. Komin wayon mutum, komin hankalin mutum, in baya da ilimi, wato kenan kamar mayunwaci ne kawai, yana cikin yunwa ne. Wato don haka shi ilimi yakan zama abinci ga hankali, wato wanda ya ci abinci wato ya ƙoshi, kuma wato ai kamar wanda ya ci abinci ya ƙoshi ya samu ƙarfi, duk abin da zai aikata sai yi, saboda ya ji ƙarfi, ya samu ƙarfin gwiwa da cin abincin nan. Wato haka wato ainihin ilimi, haka ilimi yake wato ga hankali, kowane ilimin hankali. Musulunci ya kula da al'amarin ilimi wato kula mai yawa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hadisai da yawa wanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna kira da kwaɗaitarwa akan wato biɗan ilimi da neman ilimi. Daga cikinsu akwai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Wanda ya shiga wata hanya ta neman ilimi, ilman aka ce Allah, to nan ilimi kowane iri ya shiga. Yadda muke kuka muna fama da matsaloli, wato ilimin addini ne waɗannan da ke 'yan ta'adda kullum da suke kai hare-hare, an fahimci ba su da ilimi ne, kowane ilimi ba su da shi, ba su da ilimin addini, ba su da ilimin wato ilimin zamani ko ilimin boko, ba duk ba su da shi, ba su da na addini. Don haka ya zama suka fada cikin wannan wato matsalan da suka shiga, kuma wato suka zama matsala ga al'umma. To manzon Allah ya ce wanda ya shiga wata hanya domin neman ilimi, Allah sai sahala mishi hanya, zai sauƙaƙe masa hanya wato da neman wannan ilimi zuwa aljanna in ya yi ihlasi. Ko da boko ne, ko karatun boko kai, zai maka amfani. In ka yi amfani da shi saboda Allah, ka yi ihlasi, ka yi aiki da shi domin Allah, wato zai zama wato ainihin wato ɗaya ne da ilimin addini. Don haka wato Allah zai hore mishi wato hanyar zuwan aljanna. Kuma fatan kowane ɗan adam wato Allah ya buɗe masa wato ya sahale mishi hanyar zuwa aljanna. Allah shi ba mu, Allah ya sahale mana hanyar zuwa aljanna. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya sanya neman ilimi yana daga cikin nau'o'i na jihadi. Saboda hadisin nan na Anas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, wadda ya ce man kharaja fi talabil ilmi, wanda ya fita domin neman ilimi, wajen neman ilimi, to wannan fitan da ya yi zuwa makaranta, fa huwa fi sabilillah, wannan jihadi ne wajen wato ɗaukaka kalmar Allah ne, wato kamar jihadi ne wajen ɗaukaka kalmar Allah. Don haka manzon Allah ya ce fa huwa fi sabilillah, wato yana hanyar jihadi ne wajen ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan yana nuna cewa neman ilimi Nau'i ne na jihadi. A ku duba yadda Allah ya ce mana subhanahu wa ta'ala, ya ce wato ba zai yiwu a daidaita tsakanin mai ilimi da mara ilimi ba. Ya ce kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Ka ce shin wato wanda ya san ilimi wato yana daidai da wanda bai san komai ba, da wanda bai sani ba? La yastawiya, ba za su taba daidaito ba, ba su daidaituwa. A ce daidai suke ba zai taba yiwuwa ba. Malamai wajen wato wannan wato ainihin majal na ilimi sun wato malamai suna da daraja, suna da matsayi, maɗaukakin matsayi a wurin Allah subhanahu wata'ala, wato domin su malamai su ne warathatul anbiya, su ne magadan annabawa. Kuma a dalilin haka Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani a cewa yarfa'ullahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah na ɗaukaka darajar muminai daga cikinku, kuma waɗanda suka yi imani, waɗanda suka ilimi daga cikinsu, an fi ɗaukaka su kan darajoji bisa masu imani kaɗai. Ya nuna darajar wato falalan masu neman ilimi akan wato ainihin wato wadda suka dage da imani kawai. Bayan imani ka nemi ilimi, bayan imani ka nemi ilimi, domin kana cikin waɗanda Allah ya ɗaukaka darajarsu, wato ya ɗaukaka su bisa ga sauran. Ka ce lokaci ya. To kun ga nau'o'in ilimi suna da yawa, nan na zayyana wasu daga ciki. To a cikin ilimi mutum wato karya wato ilimin addini shine gaba, shine farko. Yi nemi wato ilimin sanin addininsa domin ya san halas, ya san haram, ya san gaskiya, ya san ƙarya, ya san abin da yake daidai, ya san abin da yake kure ne. Ta hanyar ilimi ne na addini ake sanin wani. To akwai ilimi wanda ya shafi na duniya, shi ma kar a bar shi baya. Wanda ya shafi amfanin duniya da rayuwar duniya shine ilimi wanda suka shafi wato a karatun boko, kamar yadda muke faɗa, ko karatun zamani, ilimin kimiyya, physics ko physics ne, physics ko fiziya shine physics, da kuma ilimin da ya shafi ilimin wato sanin magunguna, hanyar likitanci. Ilimi ne mai muhimmanci, shi ma ilimi ne. In ka neme shi za ka amfana duniya da lahira, za ka taimaki yan uwanka musulmi da yawa. Wato musulmin farko wato ba su kaɗaita da ilimin addini kaɗai ba. Bayan ilimin addini sun nemi wato ilimi na irin wa'annan fannoni daban-daban, wato hisabi, ilimin wato lissafi, da shi ake gudanar da komai yau a duniya, ilimin falaki, abin da ya shafi sararin samaniya, da waɗannan wato ilimomi masu amfani wanda ya zama dole wato na wadda ake wato domin wato rayar da ƙasa ko bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Dukkan nau'o'in ilimi ne wanda magabata sun tsaya sun yi shi wato haɗe da ilimin addini. Daga cikin malamai waɗanda suka zama ƙwararru, manyan malaman musulunci wanda sun ka wato suka kula wa'annan fannonin ilimi, to akwai wato misali wato Hawazar, wato Hawazarmiyu, wanda ya shahara wato a ilimin wato bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Shi ya shahara ne wajen ilimin wato tattalin arzikin ƙasa. Kuma daga cikinsu akwai, na ce akwai wani, akwai wato akwai Hassan bin Haitham, wato Hassan al-Haithami, wato shi mubtakir ne, wato zuruful ilmin ɗau, shi ya shahara ne wajen wato sanin wato ilimin da ya shafi hasken rana da shauransu, wato yadda hasken rana ke amfanin 'yan adam, yadda yake amfanin shuke-shuke, wato abin da ya shafi ɓangaren aikin gona kenan ko ɓangaren wato ainihin wato abin da ya shafi wato hasken rana, wato da yadda yake. Kuma cikinsu akwai malamai kamar wato kamar su wato Ibn Nafis, wadda ya wato ya shahara wajen har ya wallafa littafi akan yadda jini yake circulating, wato yake tafiya kai komo a jikin ɗan adam. Har ya wallafa littafi da yake bayanin yadda jini ke kai komo a jikin ɗan adam. To abin da ya shafi sassan jikin adam da gudanan jiki a wato jini a jikinsa. Akwai Jabir bin Hayyan, wanda ya shahara cikin ilimin kimiyya. Akwai wato akwai wannan Rushdi, Ibn Rushdi. Akwai su Zahrawani, wato Zahrawi da Ibn Sina, dukkan su shahararrun malamin a likitocin a abin da ya shafi sanin magunguna da kuma abin da ya shafi harkar likitanci. To don me za mu zauna yaranmu mu zaburar da su akan neman ilimin addini da kuma ilimin zamani? Kar mu zanu ba. Allah shi amfanar da mu abin da muka je, abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da kuma ya kure, Allah shi gafarta mana, shi yafe mana, ya gafarta mana zunubanmu baki ɗaya, ya kare mu, ya tsare mu daga sharrori na zamani da suke afkuwa. Ubangiji Allah ya tsare mu, ya kuɓutar da mu. Waɗanda suka shiga, Ubangiji Allah ya wato ainihin ya kuɓutar da su, wato ya ba su mafita da mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.